Wannan ita ce matar da tafi kowace mata kankanta a duniya. Na san da yawa da cikin kun raina ta saboda ta mu kama da yaro ko? To har yanzu tana da shekara 31 zuwa da biyu. Idan kai searching "the shortest woman in the world", hotonta ne zai fito kamar yadda kuke gani. Yar asalin ƙasar India ce kuma ta karya Guinness World Record har sau biyu. Ma'ana a har yanzu tana ɗauke da certificate ɗin Guinness World Record har guda biyu. Farko a 2009 tana da certificate ɗin shortest teenager in the world. Ma'ana matashiyar ƙasar shekara 19 mafi kankanta a duniya. Kuma har yanzu tana riƙe da kambun mace mafi kankanta a duk duniya baki ɗaya. Tana da tsawon 62 cm, wanda haka na nufin idan ka haɗa wayoyi guda uku zuwa huɗu fa za su iya yin tsawonta. Duk da ƙanƙantar Jodie, hakan bai hana ta yin aikin fim ba, wato actress ce. Ba iyaka acting fim ba, Jodie har soyayya da samari tana yi kamar da idan kuke gane muku. Babban burinta shine ta nuna duniya cewa fa duk abin da ɗan adam zai yi fa, ƙanƙantar jikinta ba zai hana ta yi ba, kamar da kuke gani suna shan soyayyar su. Jodie ta yi makaranta kamar yadda kowa yake yi. Tana ɗaukan hoto, ɗaya daga cikin sana'o'inta kenan da yawa. Idan za ta girki sai ta hau kan kanta ɗin kamar da kuke gani, kuma komai nata yi mata ake daban. Kama da kayan sawarta, bencin zama a aji, cokali, a komai nata daban ake yi mata su. A 2015 ta haɗu da namijin da ya fi kowane namiji shi ma ƙanƙanta a duniya kamar ta gani, kuma ɗan asalin ƙasar Indiya ne. Shi ma kuma ya karya Guinness World Record kamar da kuke gani. Bacin da ta yi posting bidiyon ta da ita da saurayin ta fa, mutane suka dinga tambaya, ya kuke yin, ya kuke yi? Ni ma dai ban sani ba, idan kun sani ma haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.